A yanzu yanzu Sarki Ali Nuhu ya saki wani zazzafan bidiyo tare da iyalansa akan sabon gwamnan da ke jihar Kano da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sauraron mu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ganin wannan bidiyo da idanuwanku. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararren jarumin nan kuma sarki a Kannywood, wato kundai jarumi Ali Nuhu, tare da iyalansa sun haɗu sun saki wani zazzafan bidiyo akan Abba Kabir Yusuf da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tabbas bayan sun saki wannan bidiyo, wannan abu dai ya yi matuƙar burge mutane, inda jama'a suka gane cewa lallai dai jarumi Ali Nuhu da alamu dai ɗan jam'iyya ne ta NNPP. Domin kuwa jarumi Ali Nuhu ya ce a cikin wannan bidiyo dai ya ƙara cewa tabbas al'ummar da ke jihar Kano sun zaɓi a cancanta su, domin kuwa Sarki Ali Nuhu ya ce Abba Kabir Yusuf shi ya cancanci ya mulki jihar Kano. Kuma Sarki Ali ya ƙara cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya cancanci ya mulki ƙasar Najeriya, ba wai Tinubu ba. Bayan jarumi Ali Nuhu ya gama faɗin wannan abin a cikin bidiyon sa, yanzu dai al'umma da dama kowa yana bayyana ra'ayinsa, kuma jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance, inda kowa yake cewa tabbas ka faɗi gaskiya, wasu kuma suke cewa abin da kai ga baki ɗaya ma dai bai yi tsari ba. Dan kuwa kun san aka ce kowa da tsarinsa, haka kowa kuwa ya bayyana ra'ayinsa akan wannan abu da Sarki Ali ya saka tare da iyalansa. To masu sauraron mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yaƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.